Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 15 mun sai ne inda Salim yake bawa Mubinat labari. Nakan tambaye ta sai ta ce min ba komai. Tun lokacin ne na fara addu'a, idan zamana da ita ba alheri ba ne, Allah ya kawo sanadiyyar rabuwanmu da ita ba tare da na ji shi a zuciyata ba. Har ranar ɗaura aurenmu, bayan iyayena da nata suka haɗu suka kammala komai, ana shirin ɗaura aure. Ina cikin farin ciki. Malamai sun zo domin ɗaura auren. Cikin ƙaramin lokaci yarinyar ta fito ta ce ba ta so na, ba ta ƙaunata, ta tsane ni.
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini ya yi man sansani, inda dan kake gumba zai man nisa ba.
Ranar ne aka kira ni cewa babana yana birgima a ƙasa. Ta fito tana kallon babana yadda ke birgima a ƙasa, ba wadda ya taimaka masa. Da yake iyayenta ba su da ƙarfi, ba su iya yin komai ba. Limamin da ya zo zai ɗaura auren ya taya ni ɗaukar babana zuwa asibiti. Na yi sati ɗaya a asibiti ina jinyansa. Me na yi wa Sa'adat har ta furta ta tsane ni, ba ta so na? Kuma zan iya cewa da wannan kalaman ya rasu a bakinsa. Bayan da aka kammala jana'izansa, na fuskanci sana'a ƙauyenmu, sai na sayar da abun da iyayena suka bar min. Na shiga birni domin neman aikin yi. Shine na haɗu da wannan abokina wadda na yi miki magana a kai zai zo ya ganki. Da shi muka fara zama a gidansa, ina zuwa ina taya shi aiki har ya zo ya ban kuɗi in fara kasuwanci. Daga nan sai na sanar da shi cewa ina da kuɗi a banki, sai ya ce min ba komai. Na cire kuɗin da nake da shi na haɗa da wadda ya bani. Na same shi sai ya ban shawara in buɗe shagon sayar da provision. Ya kama min shago da kuɗinsa sannan ya kama min gidan haya. Mubinat banda kowa kamar sa a duniya yanzu. Komai nawa shine a gaba. Shawara nake nema. Idan abu ya shige min shine zai ban shawara. Hawaye ya fara zuba daga idanuwan Mubinat. Ta ce, Salim masoyina, ka yi haƙuri kuma ka manta da abin da ya faru a baya. Gaskiya ina so in gan wannan abokin nan naka. Salim ya share mata hawaye a fuskanta. Ta ci gaba da cewa haka Allah yake abunsa. Assalamu alaikum. Halima ta yi sallama. Wa min alaikum salam. Suka amsa. Hajiya, Daddy na neman ki. Mubinat ta ce to gani nan zuwa. Mubinat ta tashi sai ta ce Salim ina nan zuwa. Sanusi kuma komai ya juye masa a ƙauye. Dukiyan da yake da shi sun kare, ba abun da ya rage masa. Yana cikin tunani, cikin ƙaramin lokaci ya tashi ya sami abokinsa Buba. Ya ce Buba, duk wannan aikin da muke yi gaskiya ba riba. Ka duba ni yanzu mun raba Sa'adat da masoyinta, sannan ni kuma ban same ta a matsayin matata ba. Gashi dukiyoyi na sun kare. Buba ya ce yanzu me kake so mu yi? Sanusi ya ce ina so dukiyoyi na su dawo sannan in samu Sa'adat a matsayin matata. Duk lokacin da ta gudu ce min kake yi za ta dawo, har yanzu kusan shekara 5 kenan. Wa ya san ma ko ta yi aure? Sa'adat ba ta yi aure ba. Sanusi ya fita ya tafi gidan limamin na garin. Ya je gidan ya yi sallama, salamu alaikum. Wa min alaikum salam aka amsa masa. Aka sanar da shi cewa limamin baya nan sai ya tafi. Bayan da Mubinat ta fito ta ce Salim ka yi haƙuri, ni zan share maka hawaye idan ka riƙe min alkawarina. Zan share maka hawaye ka ji kamar baka taɓa shan wahala a rayuwanka ba. Bayan da suka kammala maganansu sai Mubinat ta raka shi ya tafi. Salim yana isowa gida ya kira Almustapha ta waya. Assalamu alaikum. Almustapha ya yi sallama. Wa min alaikum salam. Salim ya amsa, aboki ya Abuja, da fatan dai ka isa lafiya. Yanzun nan na isa, yanzu na kwanta ne ina hutawa. Yanzu na isa na kwanta ne ina hutawa. Ka san Abuja yana da nisa. Yanzu hakan daga gidansu Mubinat nake. Shigowa na gida kenan. Na ba ta labari yadda muka yi da kai radda na shigo birni ka taimaka min, har hawaye ya zuba daga idanuwanta. Yanzu ba kai ka matsu ka ganta ba, ita ta matsu da ganka.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to.
Ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya. Je ki.
Almustapha ya ce, ba komai, zan zo in same ta in ganta bayan na kammala wannan aiki na. Zan huta na kusan wata ɗaya ba zan yi komai ba. Kaga wannan lokacin za mu je tare da kai mu yi hira da ita. Salim ya ce, to Allah ya taimaka. Ya kamata ka kwanta ka huta kamin ka fita aiki. Ka gani ma zan kwanta kamin Sa'adat ta matsa min. Sannan washe gari zan yi shirin zuwa gidansu tare da ita. Sannan in sanar wa iyayenta cewa na yafe mata. Sannan cikin wannan miliyan 1 wanda mahaifin Mubinat ya bani, za mu raba da ita. Sannan in ce ta zauna tare da iyayenta domin na yi wa wata alkawari zan riƙe mata soyayyarta har abada. Almustapha ya ce wannan ma ya yi. Suka yi sallama da juna sai kowa ya kwanta. Washe gari kamar yadda Mubina da Al'amin suka shirya za su haɗu. Da safe Mubina ta kira Al'amin ta waya ta ce masa, wani lokaci kake so mu haɗu? Al'amin ya ce yanzu haka zan je wurin aiki ne da safen nan domin in kammala komai. Yayana baya nan, ce min yayi in karasa aikin. Ina kammala zan kira ki. Ta ce to shi kenan. Binta ta samu kawarta Sa'adat ta tambaye ta, me yasa Salim kawai zaki aura? Ki duba irin samarin da suke zuwa wurinki saboda aure amma ba kya kula su. Sa'adat ta ce ba soyayyen da ya kai soyayyen farko daɗi. Domin haka sai na gani idan ban aure wadda na fara soyayya da shi ba an cuce ni. Banda ma haka Salim ya ɗauke ni tamkar kwai lokacin da muke soyayya da shi a ƙauye. Duk abin da ya shafe ni ya shafe shi. Bari in gaya miki, a duniya duk wadda ya ɗauki damuwarki ya zama damuwarsa to wallahi masoyinki ne. Balle ma sanadiyya ta Salim ya rasa iyayensa. Sanadiyya ta Salim ya bar zaman ƙauye ya fito birni domin samun zaman lafiya da rayuwarsa. Duk inda ya je a ƙauye sai ya sha sana daga wurin mutane. Kamar yadda na gaya miki, Salim sai ya aure ni kafin hankalina ya kwanta domin ban san abin da zai min daɗi a duniya ba in ban auri Salim ba. Binta ta ce ni ƙawata ba zan ɓoye miki ba, ban ga alama Salim yana shirin aurenki ba. Ni dai na tabbatar Salim mutum ne mai tausayi, baya so ya ga wani cikin damuwa, shi ya sa yana saurare ki kuma yana kula ki. Da a ce wadda bai da haƙuri ne ba zai saurare ki ba. Ke kika ce sanadiyyarki ya rasa iyayensa kuma ranar aurenku kika fito cikin jama'a kina ihu ba kya ƙaunarsa kin tsane sa. Sa'adat, ki yi tunani, ki yi amfani da kwakwalwanki tunda ya ce ya yafe miki. Ki tuna ya gaya miki cewa ya yi wa wata alkawari cewa zai riƙe mata soyayyarta har abada kuma ba zai mata kishiya ba. Ke kike so, ke kuma kike so ya aure ki. A tunanina kina daɗa saka shi cikin damuwa. Ni a tunanina kina daɗa saka shi cikin damuwa. Me yasa kina zamo masa damuwa a rayuwarsa? Ni ga shawarata, ki ƙyale shi ya yi abin da yake so tunda ya yafe miki, ya yi abin da tunda ya yafe miki kuma yana saurare ki idan za ki masa magana. Sa'adat hawaye na zuba daga idanuwanta. Sa'adat ta ce, ƙawata na san da haka kuma na yi tunanin haka kamin in fita daga gidanmu in fito neman shi. Amma idan na tuna mahaifinsa ya rasu ne da sunata a bakinsa. Amma idan na tuna mahaifinsa ya rasu ne da sunata a bakinsa, sabar irin ƙaunanta yake min, so yake ya ga na zama matar ɗansa. Kina gan ba zan iya haɗu da fushinsa idan na auri wani ba? Kina gan ba zan iya shiga wani hali idan ban aure shi ba? Mahaifinsa ba abin da bai yi ba don in auri ɗansa. Amma Allah da ikonsa ya kaddara haka zai faru a tsakaninmu. Ƙawata zan rantse miki ba da sona na yi abin da na yi masa ba. Wasu cewa suke asiri aka yi min, wasu cewa suke ni 'yar iska ce. Amma maganan gaskiya shine idan aka tambaye ni abin da ya sa na yi masa wannan rashin kunya, ba zan iya ce komai ba. Idan na tuna son da nake masa, haka nan ma shi ma son da yake mini.
Kin samu gangariya ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar ba zan baiwa kowa
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 17.
ba.